Bismillahir Rahmanir Rahim. Kowa ya ga zabuwa. Babi na 23. Abin da ya fi ɗauke mata hankali kuma shine rana da yake ta ƙoƙarin faɗuwa ya yi wani haske mai kyawun gani. Bata taɓa sanin haka sunset yake ba. Ta shagala da kallon sunset ɗin. Ta ji wani ƙara kamar na flying bird yana zuwa daga nesa. A hankali ta sauke idanunta saitin inda take jin ƙarar, zuciyarta ne yi wani irin kalar tsalle. The view of him a tsaye babu riga, sai wata tirikwata black, yana riding flying bird ɗin cike da tsantsar ƙwarewa. Gashi ya fito ta ɓangaren da hasken ranar ke shirin faɗuwa, sai ya bada wani irin kalar kyau da ɗaukar hankali. Limshe idanu ta sake buɗewa, tabbas shine. Builded body ɗinsa ne, sai wani haske yake yi. Bata san ta ɗanyi gasping ba, ta kuma kasa ɗauke idanunta a kansa har ya iso jikin jirgin da take. Ya yi tsalle ya haye tare da juyawa, ya ja flying bird ɗin ya sa a mazauninsa na cikin babbar jirgin. Sai ya jiyo suka haɗa idanu daga inda take tsaye. Limshe nashi ya sake buɗewa. She looks so breathtaking to him, kamar ƙawatacciyar fulawa da ke samun baruwa ta fitar da fure mai tsananin kyau da ɗaukar hankali, haka ta zama. Ji yake kamar ya haɗiye ta ko zai huta da bugawar da jijiyoyin shi suke yi da sunanta. Cikin tafiyar shi ta zaratan maza yake tunkaro ta, hakan ya sa ta yi ƙoƙarin fusgar idanunta daga cikin ƙwayar nasa idanun, sai kuma ta saukar a inda ya kusan sumar da ita. Dan sun sauka ne bisa shafaffen cikinsa, wandonsa ya ɗan sauka har kana iya hango V-line ɗinsa. Cikin azama ta sake ɗaukewa, sai ta rasa takamaiman mazaunin da idanunta suke sha'awar kallo bayan shi ɗin. Wani ash cotton shirt da ya saka aka ajiye mishi a linke a wurin, ya ɗauka ya saka kan ya ƙaraso gabanta. Ya tsaya ya sakar mata shanyayyin idanuwan, sannan yana yaba kyawun halittar Allah a wurin. Ganin ta kasa kallonsa, sai kafafun shi da suke kyalli sanadiyar ruwan da ya taba su, ga su barefooted take ta kallo, ya sa yi amfani da wata katuwar kalan murya ya ce, "Dear heart." Wani irin amsa kirjin ta yi, tsigar cikinta suka ba da wani yam. She started to get confused. Bata ɗago ba sai da ta ji ya sake maimaita, "Dear heart." Did he mean da ita yake? Cikin tsoro ta ɗaga manyan fararen idanunta da suka ji liner ta zube bisa kansa, sai da ya so ya yi losing balance ɗinsa. Ya lumshe idanu ya sake buɗe su a kanta zai yi magana. Sai wani cool music ya fara tashi a cikin jirgin, inda ya haɗu da yadda suke ɗin ya tafi da bugun zuciyarsu, ya ba da wani lunatic. A hankali ya ce, "I know, I know you have so many questions to ask, but please do me a favor of keeping mute and just follow me my lead." Yadda yake magana da sanyi da wani kulawa ya sa bata san ta ɗaga kai ba. Ya mata leading to kujerun wurin tebul ɗin da aka musu ado da jan kyalle. Da kansa ya janyo mata ta zauna kan ya tsaya daga gefenta kamar bawanta, ya shiga serving ɗinta a natse. Sai lumshe idanu take tana sauraron lyrics na waƙar da ke tashi a hankali, zuciyarta ke skipping. It is you, your eyes, your smile, the way you walk, the way you talk, the way we love. I could stare at you forever. I love everything about you. It is everything. Har wani rawa-rawa hannunta yake tsabar yadda zuciyarta ya matse ya shiga cikin wani wahalalliyar yanayi da ya so mantar da ita komai da kowa a duniya sai wannan moment ɗin da shi shi kaɗai. It died hard. Da hannunta da ya yi sanyi kalau ta yi amfani, ta ɗauki spoon ɗin ta fara cin brown rice daga yadda ya yi serving ma dole ya baka sha'awa da coconut milkshake. Tana sa abincin a bakinta ta limshe idanu, daɗinsa ya haɗu da waƙar da ya sauya bugu zuwa wani waƙa na daban wanda ya fi wancan zama romantic and cool, inda ya fara ɗaga kalmomi kamar haka: "I don't know how you do what you do. I'm so in love with you. It just keep getting better. I wanna spend the rest of my life with you by my side forever and ever. Every little little thing that you do, baby, I'm amazed by you." A hankali take cin abincin kamar mai tsoron taunawa. A natsiya kuma tsorace ta ɗago idanuwanta da ke fallasa asirin zuciyarta, sai suka haɗa idanu ya relaxing just watching at her, giving him goosebumps from the sunlight reflection. How she wish, how he, how he, how he wish she is already married to him. Har wani limshewa idanun shi suke yi suna buɗewa da kansu. Da ƙyar ta iya mashi alamar shifa. Idanu ya ɗan kaɗa mata alamun na he just want to keep staring at her.
Ba saƙon kaɗai ya isar ba, har da jinin jikinta sai da ya kaɗa. Ɗauke idanunta ta ta maida kan abincin kaɗan, ta ƙara feeling restless da irin kallon da yake aika mata. Tissue ta ɗauka ta share bakinta. Daidai lokacin waƙar ya sake canzawa zuwa "For My Hand" na Burna Boy and Sheeran. A hankali ya miƙe ya dawo ya sauke plate ɗin ya matsar, sai ɗauko na cupcakes da aka musu heart ɗin shapes, kowanne da candle a kansa. Yana kaɗawa daidai inda take ake cewa, "Whenever I'm broken, you make me feel whole. Whenever I'm lonely, you are there for my soul. Wherever you are, girl, that is where I call my home. Whenever you doubt it, I will be letting you know who. Girl, I want to be dancing with you forever. You see through the storm and take me as I am. Baby, it is magic anytime that we are together. I make I just love you. I hold you for my hand, hold you for my hand, my hand." Idanun shi ya sarƙafe cikin nata, ya ɗan zube hannayensa bisa tebul ɗin. Sun ɓata ɓat a kallon juna kamar masu kallon ƙuda. Har zuwa ƙarshen lyrics ɗin kamar ya limshe nashi idanun ya nuna mata kek ɗin da idanu. Ita ma da idanu ta tambaye sa, "What is for?" Sai mata alamun iska da bakinsa wadda ya feso mata sassanyar ƙamshin lemon mouthwash ɗin shi da ya saka zuciyarta yin tsam. A hankali ta juya ta hure juyowar da za ta yi don ganin what next, sai ta ga mutum bisa gwiwoyinsa a durƙushe a gabanta in a stylish way. Hannunsa riƙe da wani gidan zobe mai haske da kyau. A daidai sadda zai yi magana, ya ji motsin ruwa. Ɗagowar da za su yi, sai hasken kyamara click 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 har guda uku a kansu. Bai motsa ba, sanin spice ne. Celebrity rayuwarsa bai taɓa tafiya a sirri ba. He doesn't like anything da zai yi distracting wannan moment ɗin nasu. Hakan yasa bai motsa ba bare ya kira security ɗinsa. Kamshin junansu da ke ratsawa yake shiga ƙofofin hancinansu, yana aika musu da wasu saƙonni na daban. Tare da ni'imar wurin ya haɗu ya ba da wata sassanyar moment mai natsuwa da amincin ruhi. Cikin wata kalar murya ya fara magana, "Hidaya, that the first moment da na ɗaura idanuna bisa kanki, daga sannan na san cewa ruhinmu are connected in one way or the other. Daga sadda kika bani labarin rayuwarki, daga sannan kika kasa barin kwakwalwata. You are all over me, in my head, my thought, my dreams and my eyes. I did my best to keep that feelings hidden, but I can't any longer. Believe me, ban taɓa sanin menene so ba sai a kanki. Your tears make me restless. Dariyarki mai sanya zuciya, kalamanki masu kwantar da hankali. Everything about you is so charming and breathtaking. Kin gyara rayuwarmu from bad past to good past. You are more than an angel to me and my children." Ƙirjinta ne yake bugawa fiye da misali, sai ta hau rawar jiki kaɗan kaɗan tana raba ido. Ta ɗan sauke kanta, sai kuma ta ɗago jin yadda muryarsa ya fara rawarwa, sai ta daure ta bashi glance ɗin da ke nufin ya ci gaba. "Please, Hidayat, help me and give me your heart or share with me. Na miki alkawari I will never hurt no, no leave you." Limshe idanunta da suka cika tab da kwallatai, za ta fara kuka saboda abin ya fi ƙarfin tunaninta da hankalinta. Ta kasa tuna komai bare kuwa. A hankali ya ce, "Please baby, don't cry for me. Na jima ina so na fallasa miki sirrin zuciyata, amma ina tsoro. By Allah, ina ƙaunar ki fiye da tunaninki. I love you with all my heart and soul, Hidaya. Ko ba za ki so ni ba, just know that the love I have for you is enough for both of us. Dan Allah, ki bani dama to be your only husband, sirrinki, farin cikinki, your man, your true and last love. I beg of you, Hidaya." Sai hawayen idanunsa suka zubo. Wani irin siririn kuka mai nauyi ta fashe da shi. Zai haukata ta. Ra'id is making her go out her mind. Bai san kwakwalwarta ƙarami ba ne? Bai san zuciyarta baƙuwar soyayya ba ce ne? Shayin idanun sannan ne ya sakar mata yana kallon yadda take kuka a hankali cikin rashin sanin makama. Cikin wata karyayyen murya ya ce, "Ya isa haka, please stop crying. Yana damuna wallahi, har tsakiyar kirjina nake jin ɗigar kowane hawaye naki. Idan kina buƙatar lokaci to think, I can understand, but please kar ki ce a'a, don ban san ta yadda zan fara ba. All I know is Is that I promise to love you forever and ever. Kai ta gyaɗa tana share hawayen da ta kasa tsayarwa, ta ce, "Zan yi tunani." Jikinsa ya bayyana irin sanyin da ya sosai, ya ji rashin daɗi. Maybe ba ta son shi ne saboda bai da komai a addini. Maybe ba ta son shi ne saboda Hamza. Maybe ba ta son shi ne saboda road past ɗinsa. Ko ma menene, all he knows shine he is deeply hurt. The drive was so silent har suka dawo gida. Babu wanda ya sake magana a cikinsu. Ƙoƙarin fighting na feelings da take ji akan abin da ta yi yanzu nan take. She doesn't really know what goes over her. Abin da ta sani kawai shine she is confused and abin ya zo mata out of blue. Bata taba experiencing something like that ba, so dole ta rasa tunanin da za ta yi. "Welcome home, Dad." "Welcome, Miss Hidayat." Duka yadda dai damuwa ya bayyana karara a fuskansa, hakan bai hana sakarwa Nora da Aisha murmushi ba. Yana ɗaukar Junior ya ce, "Thank you, girls. Ina Farra?" Tana ƙoƙarin shiga ɗakinta bayan ta amsa musu sama-sama. Ta ji Aisha na cewa, "She is upset. Ko abinci bata ci ba tun break." Cikin damuwa ce, "What upset her haka?" "I think she is having a bad day because her friends said something about having a mother." Nura ta yi magana ne ita ma jikinta na sanyi don ta rarrashi Farran har ta gaji. Da sauri Hidayat ta fasa shiga ɗakinta ta yi ɗakin Farra. A hankali ya tako, sai dai ganin ta shiga ya sa ya tsaya yana jin babu daɗi a ransa. Kwanciyar da ciki ta samu Farra tana kuka. Da sauri ta ɗago tana jiyo ta, ta ce, "Oh my baby, me ya ɓata miki rai haka?" Rungume ta Farra ta ce a hankali, "I'm just missing my mom." Ɗago haɓar ta Hidayat ta ce, "I'm always here. Insha Allahu zan maye miki gurbin mom naki. I'm already hurt tunda har kika zubar da hawaye saboda mahaifiya. After all, gani a kusa da ke." Puffy face Farra ta ce, "I'm not moody just because of mom. I'm moody because you are always leaving us soon. Miss Hidayat, please don't leave us. I promise to be a good girl." Limshe idanunta Hidayat ta tare da rungume ta, ta ce, "Who says I'm leaving you? You were promising to marry Daddy Hamza and duk sadda kika aure sa, I know you will be leaving. Daddy promised to talk to you, but he didn't. Please, if you have to marry, then marry Dad and be our real mom." Da mamaki Hidayat ke kallon yarinyar, baki kamar kanari da zuba zance haka. Ta ce, "Wa gaya maki saka kunne a zancen wani abu ne mai kyau? It is not a good habit, kinji? Don't do that again. Baya, let's go ki ci abinci." Hannun da ya daura kan tebul ɗin ya janye jin ta fuske magana na biyu da yarinyar ta. Juyawa kawai ya wuce room nasa. Yana ji Farra na sake tambayar ta za ta iya kiranta mom saboda mama is not for her, yayi local. Maganar ya so bashi dariya, sai dai baya cikin mood ne na yi din. Har ya shige bai kula su ba. Nura da suke shiga zancen nasu ba, dan already ma sun fito falo. Ƙasan shower ya shiga tare da dafe glass ɗin da ya zagaye standing shower ɗin. Ya limshe idanunsa, ruwan na zuba daga kansa zuwa cikinsa. Hidayat na so ta hura mashi wuta. He never expected what she did. Ya jima sosai a haka kan yayi wanka ya fito. A gaban madubin toilet ɗin ya tsaya ya riƙe kwankwaso yana kallon ƙirar jikinsa da kyawun surarsa. Lallai Hidayat daban ce a cikin mata. Baya tunanin a kaf ƙasashen da suke duniya akwai inda zai shiga bai samu masu sansa ba. Ba ɗaya ba, ba biyu ba. Ko da macen ba ta kallon ball, takan yi social media, kuma ba za a rasa shi a kullum a yanar gizo ba. Duk da shi ba ma abocin yin ba ne, sai dai a yi ta buɗe account da handle ɗinsa. Wanda yake da shi ma saƙuna suna mashi yawa, don sai ya samu thousands of DMs a kowane platform da yake da. But not, but to his biggest surprise, Hidayat turned him down. A kasalance ya shirya ya yi sallar Magrib da Isha tare da kwanciya, don ko fita bai sake sha'awar yi ba. Koda Jiniyo ma ya tashi daga baccin nasa, a nan ɗakin ya bashi madara ya sha sosai, ya mishi wanka ya sa mishi pampers, don duk yaran ba sa rasa kaya a ɗakinsa. A nan suka sake komawa kwanciya. Yadda ya ga rana haka ya ga dare, yana ta juye-juye cikin damuwar da Hidayat ta haddasa masa. Kamar yadda bai yi bacci ba, haka ita ma bata rintsa ba. Sosai take jin babu daɗi, sai dai bata so ta yi gaggawa wa rayuwarta sam. Chance ɗin yanzu ne kamar yadda ya faɗa, kuma a duk iya tunaninta da hangenta, auren Hamza shine babban ƙalubale da za ta so fuskanta a yanzu saboda matsalolin family ɗinsa, yayin da auren Ra'id kamar wani ƙofa ne na dawwammamiyar natsuwa da kwanciyar hankali.
Don ko babu komai shi kamilalle ne, yaransa suna son ta, haka ma kakar shi na son ta. Sai dai ko ta ina in ta duba sanannen mutum irin Ra'id ya fi ƙarfinta a kowane ɓangare, ita ba tsarar shi bace ba. Da ta ga tunanin babu inda zai kai ta, sai ta miƙe ta gabatar da alwala, ta zo ta hau na filfili. Daga ƙarshe ta yi istikara tana mai neman zaɓin Allah.